Na bakwai, khaldu ayatul qur'aniyatin wa ahaditha nabawiyyatin ma'a tamtamatin athna al-ilaj. Wancan na gurnanin da wane sanda yake yi, kun gane, ake ko tattaunawa da shi, sai a gaina waɗannan abubuwa. To na bakwai shine a gaina khaltu, cakuɗa, yana cakuɗa ayatin qur'aniyya, ayoyin da suka zo a cikin Alqur'ani, wa haditha nabawiyyatin, da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aji yana cakuɗa su ma'a tamtamatin, tare da wasu inda inda irin waɗancan gurnanin ko wasu haruffa mai ɗauke da ta'un da mimun da yawa, asna al'ilaj, a lokacin da yake ma mara lafiya magani, idan yana yi ne da sunan magance rashin lafiyan wani mara lafiya. Ana cikin yi sai ka ji an sako kalma a ciki. Ban so duk mu rinka kawo ko misali ɗaya, kun ban ji magana? Kawai mu san illan da sharrin mu kauce, ba sai an ta gaya mutane suna cewa kaza. Akwai abubuwan da yawa an san suna faɗa ɗin, to amma ba sai an ta faɗan su ba, ba su da amfani. Kun fahimta? Yawwa. Me yasa yake yin haka? Malai ce liyudallisa ala nasi, domin ya ɓoye ma mutane, annahu laysa min sahara, cewa shi ba mai sihiri bane, dan ya ɓoye ma mutane, tunda an ji Qur'ani ya ɗan fito, kaga sai a ce addu'a yake yi, malam mai addu'a ne. Kun fahimta ko? Yawwa. Wa inna ma yastakhdimu alqur'anu faqat. Mai saurare, dan ya ɓoye ma mai saurare, ya nuna musu cewa inna ma yastakhdimu alqur'ana faqat, kawai shi yana amfani da Alqur'ani ne, abin da ke karanta daga Alqur'ani ne, dan haka nan ba sihiri yake yi ba, kuma ƙarya ne.